Mu tai Kano.
Na'am.
Yanzu baka da iko, masu ƙarya suna sun hana, baka da ikon yaba manzon Allah, ka faɗi wata darajar shi ko wata kima shi, baka da wannan iko, 'yan ƙarya suna sun hana, amma su suna da ikon muzanta shi.
Hannan gaskiya ne.
Eh, suna da ikon cin mutuncin shi, amma kai kuma baka da ikon yaba shi. Duk wani abu da ka kawo na yaba shi sai su ce wannan abun ƙarya ne. Amma su kuma suna da ikon su karanto abubuwa na kushe. Yanzu kwanan nan wanda ya ɗauko magana cewa an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da kaciya, abu ne wanda yana nan rubuce cikin hadisi. Amma wannan sai ya ce ƙarya ne, amma kuma ya yarda da cewa annabi ya yi fitsari a tsaye, ya yarda da magana kwarkwata, wannan duk ya inganta. Amma kuma wannan da yake yabo ne shi kuma sai ya ce bai yarda ba, kuma duk rubuce yake cikin hadisi.
To.
Ba ni a Shama'ilul Muhammadiyya da Allah. Ba ni ga a Shama'ilul Muhammadiyya, a ciki ne aka yi bayanin darajoji na manzon Allah, zancen cewa kwallin nan duk yana cikin shi. To amma shi saboda yabo ne ba su yarda da shi ba, amma kuma na kwarkwata shi kuma sun yarda. Bari mu karanta a Shama'ilul Muhammadiyya.
Alhamdulillah.
Bari mu karanta a Shama'ilul Muhammadiyya. Na farko ka je babi na 7, hadisi na 49, wato babu ma ja'a fi kahali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato babi wanda yake magana akan kwalli. Sai aka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukula, shi manzon Allah da aka haife shi ma yana da gurbin wurin sa kwalli, yana da kwalli aka haife shi. To shine wannan hadisi kaga ba yabo ne yayi ba.
Yabo ne.
To tunda kai masoyin hadisi ne, ya aka wannan hadisin kace ƙarya ne saboda yabo ne, amma kuma na fitsarin tsaye shi kuma kace ya inganta? Masu ƙarya sunna tambaya ce. Duk wani abu na yabo sai ku ce bai inganta ba, amma kuma da na aibu ya zo sai ku ce a'a, wannan abun shi ai ya inganta. Alaramma, bari ka ji.
Na'am.
Bari ka ji bawan Allah nan don Allah. Yau ai kun san akwai tone-tone.
Gaskiya ne.
Akwai tone-tone.
Amin.
Bismillah.
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Ya Allah.
Wallahi. Ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti. In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
To ku gafarce ne da na sa wannan abun. Kun ji ai shi ya faɗi wannan magana ko? Hadisai ne ga yanan wanda yanzu nan ga su muka karanta ya ce ƙarya ne. To saurari ka ji kuma wani shi kuma wani hadisin wanda shi kuma ya yadda.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba, kuma yana sallarsa Aisha ta ce sai in gano sai in zo in kankare masa ko in wanke masa, kuma yana sallarsa. Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
To al'umma ku duba wancan abun da yake abu ne na karama, abu ne na mu'jiza, abu ne mai kyau, sun ce ba su yadda ba. Amma shi kuma wannan tunda aibu ne ya yadda.
Ya yadda.
Yanzu don Allah sai an gaya maka waɗannan mutanen kwata-kwata ba gaskiya suke nema ba, kuma zancen su ce ƙaunan manzo Allah ce, wallahi ƙarya ne.
Wallahi gaskiya ne.
Ai ya kamata kai a matsayinka na masoyin annabi ya akai kuma yanzu Allah ramma baka san wani abu ba. Yanzu zancen kaciya ɗin nan gashi nan a cikin Al-Mu'jamul Awsat na Tabarani, juz'i na 2, hadisi na wato shafi na 306, hadisi na 5460, wanda ya magana an Anasin, wato Anas bin Malik kenan radiyallahu anhu qal, ya ce wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam makhtunan masruran, ya ce an haifi manzo Allah da kaciya. To shi Anas shi ya ruwaito hadisin kaciya, suka ce shi wannan hadisin ƙarya ne, amma kuma Anas ɗin nan shi ya ruwaito cewa mahaifin annabi na wuta, shi kuma sun yadda, kuma duk mutum ɗaya ne, Anas ne duka. Anas shi ya ruwaito hadisin cewa an haifi manzo Allah da kaciya, sun ce ƙarya ne, amma kuma Anas ɗin nan shi ya ruwaito, shi aka ce ya kawo hadisin da aka ce mahaifin manzo Allah na wuta, shi kuma sun yadda. Wai masu ƙarya suna ya haka kuke irin wannan abun?
Wallahi ta kada walwala.
Eh? Kuma ya kamata mutanen Kano in za a yi mai tambaya, a yi tambaya irin wadda suka yi ma wancan malamin da ya gabata. Ai yanzu ga hadisan nan mun karanta, cikin wannan hadisan akwai tumaki, ƴaƴan tumaki, akwai magana ƴaƴan arna.
A'a.
To ya kamata a hadisan da ya ce su ne ya zo ƙaryatawa, to a yi mashi tambaya a ce to yanzu ina sunan tumaki yake cikin hadisan, ina kuma sunan ƴaƴan arna, saboda irin tambayar da suka yi ma wancan malamin kenan ai.
Gaskiya ne.
Eh? Ba wai zancen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, kwata kwata ba wannan magana ce za a yi ba. Ba magana wai hadisin ya inganta ko bai inganta ba, a'a, ƴaƴan tumaki da ka kawo, ana maganar manzon Allah ka kawo ƴaƴan tumaki, da kuma ana cikin maganar manzon Allah ka kawo ƴaƴan arna. Ya aka kai wannan misalin, ana misalin manzon Allah sai ka kawo ƴaƴan tumaki ciki? Ya kamata wannan abin zaka nuna cikin hadisin.
Gaskiya ne.
Irin ba ai kun ce haka dama ake muƙabala, haka kuke yin ta nan wanda kuka yi a baya.
Ƙwarai ko.
Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Kuma duk waɗanda suke kumfar baki a wancan lokacin, yanzu kuma su suke kumfar baki ta kariya. Eh? Duk wani abu na aibu ku kun yarda, sai ku tabbatar da abu in dai aibu ne, kun san ya za ku. Yanzu wannan littafi na Ashama'ilul Muhammadiyya, duk hadisan da ke ciki nan ake magana karamomi na manzo Allah, to da ka karanta wannan za su ce ƙarya ne.
Kuma.
Eh, da ka kawo kuma wannan zancen kwarkwata ko na ba, sai su ce to wannan ya inganta. Eh? Alaramma. Sannan kuma wato zan ba da sanarwa waɗanda suke magana akan maganan muƙabala, cewa su ba za su yi muƙabala da Yahaya Masussuka ta intanet ba, ba su so a yi ta kan idon duniya ta intanet, sun yi so a zanna gaba da gaba. To na farko na ansa maku muƙabalar gaba da gaba, tambaya ɗaya ce gare ni, ita kawai nake so ku ansa mani.
Gaskiya ne.
Ga tambaye, ga tambaye.
Ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Ku yi tanadi, ku yi tanadi na bindiga da hujja. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutane.
To na yadda wannan muƙabala na ansa ta gaba da gaba da kuka ce za mu yi, amma tambayar da zan yi da kuka ce a yi tanadi na bindiga da hujja, to na san abin da za a yi da hujja, ita budawa za a yi karanta. To ku gaya mana ita kuma bindiga me za a yi da ita wurin muƙabale?
Gaskiya ne.
E, kawai ni wannan tambayar ita kaɗai za a ansa mani. Na yadda za mu haɗu gaba da gaba a yi muƙabala ta gaba da gaba, ba ta intanet ba, kamar yadda kuka ce ba ku so a yi ta intanet, kun yi son ta gaba da gaba. To amma na ji kun ce a yi tanadi na bindiga da hujja, to ita hujja na san abin da za a yi da ita, karantawa ne. To bindiga wanda za ku zo da ita, ita kuma me za a yi da ita? A yi man bayani, in na ji na gamsu sai mu haɗu. Kawai ni wannan abin shi kaɗai nake tambaya kan shi.
Gaskiya ne.
Da an gaya mani me za a yi da wannan bindigai, bari ku ƙara ji da sosai, kowa ya ji abin da suka ce.
Ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Ku yi tanadi, ku yi tanadi na bindiga da hujja. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutane.
To mutum ne ya tabbatar ya ce sai ya ga bayanka, sannan kuma ya ce a yi tanadi na bindiga da hujja. Ni dai na san abin da ake yi da hujja, budawa ake a karanta. Bindiga dai da kuka ce sai mun haɗu gaba da gaba, na amsa muku muƙabala gaba da gaba, amma wannan bindiga da kuka yi magana, ku gaya min in an zo muƙabala na me za ku yi da ita? Hujja dai magana ce ta a karanta, amma bindigan nan ku gaya mani me za ku yi da ita, in na ji na gamsu, kaga na gaba matsala, sai a haɗu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. To alaramma, har yanzu mu yi gaba kaɗan. Na farko a duniya da na ce maku duk duniya in kuna neman munafuki, aka ce ma mai ƙarya suna daga shi ta ƙare.
Ƙwarai ko.
Idan kowa bai yadda da wannan magana ba, yau dole sai ka yadda, kuma ko baka yadda ba sai ka gamsu, sai dai ka ƙi Allah ka take sani. Bari za maka ɗaya ka ji. Na farko, wannan ƙadiyya da ta faru Kano wanda aka ce yayi ɓatanci ga manzon Allah, masu ƙarya suna sai suke kiran wani malami da yake kusa da gwamna, sai suke gaya mashi lallai ya ankarar da gwamnan Kano cewa kar ya yadda ya shiga cikin rikicin addini. Bari ku ji magana. Muna tare?
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli.
Na farko daga cikin abin da suke magana cewa kul kar ya yadda Eh, bari ku ji.
Gwamnan Kano.
Ina kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidar ka, aƙidar ka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Shek, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini.
To kun ji yanzu masu ƙarya suna je suka ce an karar da mai girma gwamna kai ya yadda ya shiga rikicin addini ko a Kano ko? To in kuma an dawo kan Yahaya Masussuka fa, ya abin yake, so shiga ko kaso shiga? Bari mu ji.
Kakka.
Shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba.
A'a, can an ce kada gwamna ya sake ya shiga rikicin addini, nan kuma an ce lalle gwamna ya zo ya shiga rikicin addini ne ya maganin Masussuka. Kai, masu ƙarya sunna, duniya ka taɓa ganin munafiki kuma mai ƙarya sunna?
Babu, babu.
Kai, sai na haɗa abin da kun ƙara ganewa. Shi abin da suka ce fa can a Kano ne suke cewa kul kada mai girma gwamna ya sake ya shiga cikin rikicin addini. Don Allah ku saurara ku ji. Suka ce kul kai ya sake ya shiga cikin rikicin addini, wani kul gashi.
To.
Can suka kul mai girma gwamna ka sake ka shiga rikicin addini.
Muna kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidar ka, aƙidar ka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Shek, ka an karar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini.
To ba a shiga. To bari mu je an zo ɓangaren ya haya masu kashi kuma a shiga ko ka shiga.
Kakkaf mu fito mu faɗa zaɓe ba za mu yi shi ba. Ba wani gwamna da za mu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba.
Kai. Ina tabbatar maka duk ƙasar da aka samu irin wannan guba ta masu ƙarya sunna, wannan ƙasa ta shiga matsala.
Wannan gaskiya ne.
In kana neman waɗanda suka kashe arewa murus, wallahi azimi su ne masu ƙarya sunna.
Wallahi gaskiya ne.
Su ne gaba ɗaya yanzu hatta da gwamnonin a basu ma su yi aikin da ke gaban su. Yanzu an maida su kwata-kwata rikice-rikicen addini ne, yau su kawo buƙata kaza, idan ba su kawo rikici ba kuma sun zo maula.
Haka yake.
Kowane lokaci cikin wannan abin suke.
Ƙwarai ko.
Kuma abu ɗaya suka yi suka ribaci jama'a shine aka yi zaton mutanen kirki ne, duk jama'a sai suka taru wurin su a matsayin sun je su yi addini, ashe dukka ba mutanen kirki ba ne. Yanzu maganar da ake ciki, abin da ya rage al'umma mu an karar da su su gane mutanen munafukai ne, kowa ya kama gaban shi, wanda zai yi addini ya je ya bi Allah ba tare da ka hada da su ba, don duk wanda ya je wurin su, su cuwacuwarsu suke yi, kai kuma kana tsammanin harka addini suke yi.
Ƙwarai ko.
Tunda wanda bai kunya ƙarya zai zo ya yi ƙarya ƙiri-ƙiri ya kuma gwada ƙin Allah. Yanzu ji abin da suke cewa fa, mai girma gwamna kai ya shiga rikicin addini a Kano, amma kuma a Katsina fa ya zo ya kawo musu haya masu saka su turke shi su kamre shi. Eh?
Haka yake.
Allah shi kare mu.
Amin.
Allah shi kare mu. Saboda ga Allah ma bari mu gangara wurin masu kiran waya.